Ƙulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Ƙalubale 10 masu haɗari da Tinubu ya tsallake kafin shiga fadar shugaban ƙasa. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waruwar TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Nasarar da Tinubu ya samu zuwa lokacin da ya zama shugaban ƙasa ta game da matsaloli da ƙalubale iri-iri. Akan hanyarsa ta zama shugaban ƙasar Najeriya, Tinubu ya game da ƙalubale da dama ciki da wajen jam'iyyar APC. Legit Najeriya ta tattaro muku wasu daga cikin manyan ƙalubalen da shugaba Tinubu ya tsallake masu matuƙar haɗari kafin zamansa shugaban ƙasar Najeriya. Abu na farko cikin manyan ƙalubalen da shugaba Tinubu ya tsallake shine labarin cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya son. Kafin zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, an ce shugaba Buhari baya son Tinubu ya tsallake. Sai dai tsohon shugaban ƙasa ya musanta zargin 'yan kwanaki kaɗan kafin zaɓen. Kafin zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar 29 ga watan Fabrairu, ana tsaka da batun zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa na jam'iyyar APC a shekarar 2022. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Adamu ya bayyana cewa Ahmad Lawan, shugaban majalisar dattawa, shine ɗan takarar da jam'iyya mai mulki ta amince da shi kuma su Buhari suka yarda da shi. An ce sanarwa an yi ta ne domin karkatar da hankulan jama'a daga harkokin zaɓe da ke gudana a lokacin.